Ya ba mu ikon taruwa a wannan wuri a cikin abubuwa da ake na al'ada. Idan lokacin sallah ya yi, mai martaba sarki da tawagar shi sukan kawo ziyara a gwamnati. Kuma dukkan mu mun saurari jawabin mai martaba sarki da jawo hankali da gargaɗi da nasiha da ya al'ummar jihar Katsina. To, abin da zan fara magana a kan shi shine ɗaya daga cikin kiran da mai martaba sarki ya yi na a gyara tafiya. Wannan babban al'amari ne, mai martaba sarki, domin babban ƙalubalenmu a jihar Katsina tun da muka shigo gwamnati, mai girma gwamna ya yi magana cewa abin da zai mai da hankali gare shi, ko da za a amfani da dukiyar jihar Katsina a ga cewa mutanen jihar Katsina sun samu tsaro, zai yi. Mai girma gwamna ya yi bakin ƙoƙarin shi cikin shekara guda a wannan gwamnati tamu, abubuwan da aka yi ɓangaren tsaro, mai martaba sarki da sauran jama'a jihar Katsina ya kamata ku sani, gwamnatin jihar Katsina ta kashe zunzurutun kuɗi kan harkokin tsaron nan da ya kai biliyan 13 cikin shekara guda. Abubuwan da aka yi a bayyane suke, da ƙoƙarin da aka yi na ganin cewa an dawo da tsaro a jihar Katsina. Hakika yaƙin ba ƙari ya yi ba, amma nasarorin da aka samu suna da yawa. Ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu shine lokacin da muka shiga wannan gwamnati, akwai ƙananan hukumomi guda 23 a wannan jiha da suke fama da matsalolin nan, ko na ɗaukar jama'a don kuɗin fansa, ko kwashe musu dabbobi, ko kashe-kashe. A yau Allah cikin hikimar shi da ikon shi ya ba mu nasarorin ganin cewa da yawa daga cikin wannan ƙananan hukumomi da ta'addancin nan ya addabe su, a yau an samu nasara ta hanyar daƙile abubuwan da ake da yawa a cikin wannan ƙananan hukumomi. Amma har a yanzu aikin bai ƙare ba, domin akwai ƙananan hukumomin da cikin wata guda, kamar ƙaramar hukuma guda uku, abin ya ta'azzara: ƙaramar hukumar Kankara, Faskari da Sabuwa. Sauran ƙananan hukumomin an samu nasarori fiye da yadda ake a da. Mai martaba, ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina ta yi a ƙarƙashin jagoranmu mai girma gwamnan jihar Katsina shine neman haɗin kai na jami'an tsaro duka da ke jihar Katsina. A tarihin jihar Katsina da al'amuran tsaro na ƙasar nan, ba mu taɓa ganin lokacin da sojoji na sama da na ƙasa da jami'an 'yan sanda da DSS da civil defense da kwamitocin da muka yi na tsaro, musamman Community Watch Corps da 'yan vigilante, suka taru suka yi aiki a lokaci guda tare da haɗin kai. Mun yi tsawon wata guda tun daga bayan azumi muna wannan operation a local government guda takwas tare da haɗin kan duka waɗannan jami'an da na ba bayanin su. To, akan haka ne muka samu nasarar cewa duk inda aka san wani sansani ne na ta'adda, inda suke rabe ko cikin jama'a ko bayan ƙauyukan nan, muka tabbatar da an yi clearing nasu. Halin da muke ciki yanzu, duk inda wani ɗan ta'adda yake da rundunoninsu sun koma cikin dajin rugu da tsaunuka inda suke da maɓoya. Duk abubuwan da suke yanzu na ganin su nuna mutane cewa har yanzu suna da ƙarfi ko kuma suna iya samun galaba, amma cikin ikon Allah ba za su yi nasara ba. A nan muke so wajen canza al'amarin tafiyan nan, mai martaba sarki, jama'a sai mun ba da haɗin kai, domin mutanen nan yanzu daga daji suke tahowa, sai sun ratso ƙauyuka da garuruwa. A nan muke buƙatar jama'a su ba mu haɗin kai da goyon baya na ba da sahihan bayanai a duk lokacin da suka fito, domin jami'an tsaronmu su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Cikin gyaran halaye da rami, dukanmu sai mun yi haƙuri, mun ji tsoron Allah. Mai martaba sarki, akwai lokacin da aka kai hari a wani ƙauye.
Cikin mutanen da suka zo da koke-kokensu a gwamnati, an samu jagorori kan mutum 10. Ɗaya daga cikin mutanen da suka zo wurin wannan taron, saboda kamalan mutumin da shekarun shi da ilimin shi da ake hange, shi aka sa ya buɗe taro da addu'a kuma ya addu'a domin a samu zaman lafiya. Amma Allah cikin ikon shi, da yake shi adalin sarki ne, mutumin nan yana cikin masu taimaka ma 'yan ta'adda. Bayan ya koma ƙauyensu, tsautsayi ya kwashe shi, suka tai ƙasar Bakori domin su kama waɗansu mutane, a can aka kashe shi tare da sauran 'yan ta'addan da suka yi. To abin ya kai matsayin da muna jin labarai ko ina, muna ganin abubuwa da dama. A cikin satin da ya wuce na ga wani bidiyo inda kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara yake lissafa irin matsalolin da ake samu da irin mutanen da ake samu cikin wannan matsalolin. Ya yi magana wani ɗan majalisa, ya yi magana tsohon ciyaman na local government, ya yi magana wani hakimi da suka kama, an magana malamai. Saboda haka wannan al'amarin dole sai an yi haƙuri. Idan dai muna son wannan al'amarin ya ƙare, to sai mun ji tsoron Allah, mun bayyana mutanen da muke gani a cikinmu suna da hanyoyin da suke taimaka ma 'yan ta'addan nan, to ta kan ya kai musu abinci ko man fetur da ƙwayoyi da kuma ba da bayanai akan duk lokutan da suka fito, ta yadda za mu samu mu cin masu da inda suke. Muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya ci gaba mu nasara akan wannan hidima, kawo mana al'amarin tsaron nan mu samu nasara akan shi. Mai martaba sarki, magana ta biyu shine ɗaya daga cikin abin da ya damu mutanen jihar Katsina na hauhawar farashin kayayyakin abinci, al'amari ne na rashin noma. Mutanen nan sun hana mutane noma, sun hana su kiwo. A ƙauyuka za ka samu mutumin da ke iya noma buhu 100, 200, ba ya iya zuwa gonar, shi ma koma mabaraci. Sanin wannan ne mai girma gwamna cikin shekaru da dama da aka yi ƙoƙarin ganin cewa ba a samu taki a jihar Katsina ba, wannan karan ya samar da taki buhu 400,000 a jihar Katsina, wanda za a raba shi a mazaɓu 6,642. Duk inda ake akwatin zaɓe za a kai takin nan, kuma za a sai da shi a rangwame mai sauƙi. Muna kira ga hakimai, limamai da sauran iyayen ƙasa da mu 'yan siyasa da mu yi haƙuri, mu jama'a adalci, mu tabbatar cewa takin nan ya isa inda kamata ya isa, kuma an sai da shi a farashin da ya dace. Inda aka samu akasin haka nan, gwamnatinmu kunnuwanmu a buɗe suke, idanunmu a buɗe suke. Muna son a ba mu sanarwa a lokacin da duk aka ga wani kwamiti a kowane mataki, kuma ko mawa ke cikin kwamitin nan yana neman ya yi wani abu saɓanin abin da gwamnati ta tsara. A tunaninmu, idan talaka ya samu taki a farashi mai rangwame, kuma Allah ya ma damina albarka, za a samu wadata abinci, za a samu sauƙi a kan matsalolin rayuwa da ake ciki yanzu. Baya ga haka nan, mai martaba, muna roƙonka masarauta ta shiga cikin al'amarin sare dazuzzuka da ake yi. Wannan maganar canjin yanayin nan abu ne da yake a bayyane, kowa ya gani irin matsanancin zafin da aka yi a bana. Yanayin ya canza, al'umma ta yawa, sannan itatuwa kullum sare su muke, ba mu dasawa. To ya kamata muna roƙon mai martaba sarki da a umarci hakimai da su sa ido, domin yanzu jihar Katsina tana neman ta koma wurin sai da katako. Mutane da yawa suna ta sayo itace, suna sayo injina na yanke katako. Ba mu da itacen katako a jihar Katsina. Itatuwan da muke da su economic trees ne da sauran itatuwan da muke amfana da su ta yau da kullum. Amma yanzu har ta kai ga mutane suna sayo injinan yankan katako, suna yanke itatuwan da ba su dasa ba, ba san ma wanda ya dasa su ba, ana mai da su katako ana sayarwa, banda masu girki. Wannan ɓannar da muke ma dazuzzukanmu yana da babban illa game da halin da muke ciki na ɗumamar yanayi. To don haka muna kira ga mai martaba sarki da ya ba da umarni ga hakimai, mu ko ma'aikatan gwamnati za mu sa ido. Duk wanda aka samu cikin wannan hidimai, gwamnati za ta ɗauki matakin da ya dace, za ta yi hukunci irin wanda ya dace. Ga al'ummar jihar Katsina, ba za mu gaza ba wajen roƙonku Da ku ci gaba da taimaka mana wajen yin addu'a, domin duk abin da ya tsanani Allah ne mai maganin shi. Don haka mu koma ga Allah, mu yi haƙuri, mu sa jiharmu da ƙasarmu cikin addu'a, domin fatan Allah ya inganta tattalin arzikinmu, ya ba mu tsaro a jiharmu da Najeriya baki ɗaya. Daga ƙarshe, ina godiya mai martaba sarki bisa ga wannan ziyara da ya kawo, kuma da miƙa saƙon mai girma gwamnan jihar Katsina da godiyar shi ga irin gudunmuwa da masarauta da sauran al'ummar jihar Katsina suke bamu a wannan jagoranci namu. Allah ya albarkaci jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.